Kanmu yanda za mu zama 'ya'ya masu daraja, yanda za mu zama ba a daina mana dariya, yanda za mu zama mun shiga zamani. Zamani, Allah shine zamani. Duk irin abin da zamani ya zo, ƙasar Saudi Arabia ba ta tsantsaninsa, tana ɗaukansa. Idan da Yahudanci a ciki, a cire Yahudancin, sannan a zo a kawo Musulunci a maida shi. Domin ita alhikimatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akaza. Ita hikima ɓacacciyar mumini ce, duk inda ya ganta sai ya ɗau kayansa ya amfani da ita. Ɗaliban ilimi mun sani, muna karanta littattafai gaban manyan malamanmu, muna karanta sha'ir, waƙoƙi a gaban malamai. A cikin waƙoƙin ka ji hadda batsa a ciki, amma meye ma'anar? Shine a samu amfani a watsar da batsan. Za ka samu sha'ir ne na Arabiyun, Larabawan ƙauye wanda ba musulmi ba ne, to amma akwai girama a ciki. A cikin nan sai a cire giraman a fassara Alƙur'ani, kuma a watsar da shi wannan abin da aka yi mara kyau. To jama'ar musulmi, ya kamata mu farka, ya kamata mu farka. Mu ne maɗaukaka, amma muna nema mu bar amma mu mai da kanmu maƙasƙanta. Babu yanda za a yi mu zama maɗaukaka sai mun biyo hanyar da ake bi a zama maɗaukaka. Babu abin da ya wuce ilimi, wanda shi ne yake iya kai mutum ga kowanne matsayi na daraja, shi yake kaiwa ga arziki, shi yake kaiwa da mutunci. Kowanne ilimi aka ɗauko shi, kar mu yadda a ce mun bar shi, sai dai in ilimin ba addinin mu zai gyara ba. Wannan dalili ya sa mu a jihar Jigawa, wannan ofis nawa ba a taɓa yinsa ba sai a wannan gwamna. Tsangaya ba a taɓa mata daraja da girmamawa ba domin gyara karatun allo sai a wannan lokacin. Advisors guda uku aka sa saboda muhimmancin tsangaya da Malam Umar ya bata. Ni nake jagoransu. Akwai special advisor tsangaya 2, akwai special advisor tsangaya 3, kuma an mata board. Yanzu kaiwa za a yi majalisa domin tabbatarwa da wannan board nata. Wannan tsangaya, mai girma gwamnan jihar Jigawa ya mata budget na naira biliyan 19 da wani abu. Wannan mai girma gwamna zai gina mega school guda uku a 3 senatorial district namu. Kowace za a kashe sama da naira biliyan 2.5. Wannan ba don komai ba, don mu kyautata karatu na allo, mu gyara shi, mu mutunta shi, mu integrating nasa. Yanda ake yin karatun allo kara zube ake zama, mu gyara shi. Yanda in an zo makaranta allo ake haɗuwa, mai Bakara yana guri guda, mai Nasi yana guri guda, wanda yake tsakiya yana guri guda. Mu koyar da samun gurbi gurbi, group group, izu 1 zuwa izu 5 ga gurinsu, izu kaza zuwa izu kaza ga gurinsu, yanda su yaran za su samu encouragement, su samu san daga wannan group su koma wancan group, daga wancan su koma wancan. Ai wannan yana wajen 'yan izu 20 ne, wancan yana wajen 'yan izu 30 ne. Duka a wannan akwai wannan tsarin, da kuma tsarin yi musu gurin kwanciya da banɗakuna, da kuma tsari na koya musu yadda za su yi ibada.
Da kuma tsari na koya musu yadda za su dogara da kansu. Mun ware ɓangare na noma wanda za a babba su, an ware ɓangare na sana'a wanda za a ba su, da kuma koyar da malaman. Ba yaro ya zo gurinka ba ka san yara nawa ne, kuma kullum ka irga su, ka san ina ɗaya yake wanda ba mu da shi. Wannan duk yana daga cikin tsare-tsaren da muka zo muka yi a wannan tsangaya, wanda ake so almajiri ya zama mai daraja, ya kuma samu takarda wacce daga baya zai iya zuwa ya shiga sakandare ko ya shiga jami'a. Domin in aka ce out of school almajirai, ni a guna bana yadda. Ga manya-manyan malamanmu su professor. In an ce illiterate, literate, literate shine mutumin da zai iya karantawa ya rubuta. Don haka in dai almajiri zai iya zama ya rubuta Alkur'ani akan allo kuma ya karanta, to ni ban ɗauke shi out of school ba. A makaranta yake, illa iyaka a gyara karatun nasa kamar yadda ake a Morocco, ake a Sudan da sauran gurare. Wannan ya sa mai girma gwamna ya yadda ko nawa ne zai zuba akan harkar almajirai domin su girmama, su mutuntata, kuma karatunsu ya zama mai amfani ga al'umma. Saboda haka muna da wannan tunani, har harkar digital ɗin nan muna so mu shigo musu da ita, mu ɗau 'yan makarantu a matsayin gwaji, mu sa su suma yadda za a rinƙa yin karatun nan cikin sauƙi. Hakan nan a harkar gona, yanzu haka duk wanda yake da digiri ko diploma a kan aikin noma, an buɗe portal, an share jeji, suna nan sun yi applying gaba ɗayansu. Samari wanda suke da ilimi na agric su za a ba wa wayannan guraren su yi noma, kuma noman ya zama na irin na zamani. Haka duk a cikin wannan hali da ake ciki wanda muke ganin ana cikin wahala, wannan jiha tamu ta ware naira biliyan 4 da wajen miliyan 900. Wannan ciyarwa ake yi a kowace mazaɓa. Akwai santa da ake yin ƙosai, kunu da shinkafa wanda za a ci domin buɗe baki. Duka irin waɗannan ƙa'idojin ko irin wannan tsarin mai girma gwamna ya fito da shi. To saboda kada mu cika mu da magana, wanda suka zo wannan taro, mu buɗe kunnuwanmu, mu ji tsarin zamani, kuma mu karɓi zamani, kuma kullum mu yi ƙoƙari mu gyara mutanenmu. Kada mun zama mabarata. In mun je can mu ne masu gadi, mu ne masu shushaina, wanda su ba haka za ka gani ba. Babu yanda za a yi da shaye-shaye da daba mu zama mutane. Don haka yana da kyau waɗanda za su yi bayanin nan, na san Malam Bashir da irin basirar da Allah ya masa, to mu tsaya mu saurara, mu ji, in mun ji kuma mu aiwatar da shi a aikace. Kuma da taimakon Allah, mu da muka wakilci gwamnoni, insha Allah za mu gaigaya musu kuma mu ba da shawarwari akan abin da muka zo muka ji. Na fatan duk wanda ya zo nan gurin, Allah ya sa ya tafi da amfanin da zai amfani sauran jama'a, ba shi kaɗai ba. Allah Ubangiji, wanda suke shirya wannan abu da wannan guri ka tafi fare da aka yi, in babu ikilasi, wallahi wannan gun ba zai yiwu ba. Tsoron Allah da yi don Allah shi yasa har aka samu irin wannan gun wanda ba a saba ganin mutanenmu ana yin irin wannan gurin ba. Wannan ya nuna kun bar legacy Kuma Allah subhanahu wata'ala zai kula da ku da bayan ku, ya kuma sa albarka, ya kuma sa wannan al'amari ya ci gaba kar ya ƙare har iya lokacin da Allah ya ɗauka masa. Wanda duk ya zo wannan taro, Allah ya kai shi gidansa lafiya, Allah ya amfanar da mu. Wassalatu wassalamu ala rasulullah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.